Jam'iyyar ADC ta ce ficewar Gwamna Ademola Adeleke daga PDP zuwa APC na iya ba ta damar lashe zaɓen gwamnan Osun cikin sauƙi. ADC ta ce 'yan PDP masu yawa sun riga sun shiga jam'iyyarta, wasu kuma na shirin shiga saboda rashin jin daɗin yunƙurin Adeleke. Jam'iyyar haɗakar na ƙoƙarin jawo gwamnoni biyar daga PDP duk da sukar da take fuskanta daga PDP da magoya bayan APC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi magana kan rahotannin da ke yawo cewa gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke na shirin ficewa daga PDP zuwa APC. Shugaban ADC na jihar Osun, Charles Omediji, ya bayyana cewa idan har rahoton ya tabbata, to hakan zai iya ba jam'iyyarsa damar lashe zaɓen gwamna na 2026 cikin sauƙi. A wata tattaunawa ta musamman da ya yi da jaridar Sunday Punch, Charles Omediji ya ce yawancin 'yan jam'iyyar PDP na jin haushin matakin Adeleke. Dalilin ADC na san Adeleke ya koma APC, Charles Omediji ya ce 'yan jam'iyyar PDP da basu ji daɗin shirin Adeleke na komawa APC ba suna nuna shirinsu na sauya sheƙa zuwa ADC. Shugaban jam'iyyar na ADC ya ce, "Za mu yi farin ciki sosai idan ya sauya sheƙa zuwa APC, zai zama matsala a gare mu idan ya ci gaba da zama a PDP. Mutane da yawa daga PDP da APC sun riga sun shiga cikin haɗakar mu, don haka addu'ar mu ita ce ya shiga jam'iyyar APC. Wannan zai share mana hanya, yana nufin za mu lashe zaɓen gwamna cikin sauƙi, babu faɗa a cikin jam'iyyar mu, muna tafiyar da al'amuranmu yadda ya kamata." Wannan dai yana zuwa ne yayin da ADC, wacce ita ce dandalin ƙawancen shugabannin 'yan adawa, ke shirin jawo gwamnoni biyar masu ci cikinta kafin babban zaɓen 2027. Majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun shaida cewa ADC za ta amfana daga rikicin da ke cikin jam'iyyar PDP ta hanyar sa wasu gwamnonin jam'iyyar su shiga ƙawancen. Mun rawaito cewa wannan na zuwa ne daidai lokacin da shugabannin PDP biyar a jihohi biyar suka ajiye aikinsu daga jam'iyyar don shiga ADC. Jam'iyyar haɗaka na fuskantar suka tun lokacin da aka bayyana ADC a matsayin dandalin ƙawancen. Suka na ci gaba da mamaye ƙarfinta da kuma mutanen da ke bayanta. Shugaban PDP na ƙasa, Iliya Umar Damagum, ya yi gargaɗin cewa za su hukunta mambobinsu da ke kawo ruɗani a jam'iyyar. Zalika yana nesanta shugabannin jam'iyyar da haɗakar ADC. Wani tsohon hadimin shugaban ƙasa kuma mai goyon bayan Tinubu, Reno Omokri, ya bayyana ADC a matsayin taron tsintsiya ba shara na 'yan siyasar da aka juyawa baya.